Chief.
Yau. Ka je sallami sabo.
A wannan ai mun haɗa shi da Dikko Radda yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan 4 shekara ta 2023. Wata baiwar Allah ta rubuto tambaya take cewa, ala gafarta malam, saurayi ne da budurwa, daga soyayya ƙarshe sai abin ya wuce ƙa'ida suka fada wa zina, kuma yarinya ta samu ciki. Shi kuma mijin ya ce bai yarda da cikin ba. Ai ba su yi aure ba ko? Na'am. Aka buga, aka buga, ya ce shi bai yarda cikin nashi ba ne. Da haka da haka kuma sai Allah ya masa rasuwa. To bayan ya rasu yana da wasu 'ya'ya, magana gadon sa ya taso. To shi wannan yaro da uban ya yi denying nashi, Zai iya haɗuwa da waɗancan yara su ci gado? To idan yadda na karanta tambayar yanzu haka tambayar take, ko ya mutu ko bai mutu ba, yaron ba zai ci gadon shi ba, ba ma sai ya mutu ba. Ko ya yadda da cewa ɗansa ne ko bai yadda da ɗansa ba ne, ba zai ci gadonsa ba, saboda ɗan zina cin gado. Na ne ina son kayana, zan riƙe kayana, na riƙe shi kuma ya girma, idan na mutu ba zai gaje ni ba, saboda zina ba ta ba da ɗa. Abin da yake ba da ɗa shine aure. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ba a samun ɗa sai aure. Zina dutse take bayarwa, ba ta ba da aure, sai dai a maka rajamu saboda kayi zina. An fahimci wannan? Idan kuma dama matar shi ce, dama matar shi ce, amma sai ke tuhumarta da cewa tana zina, ta haifi ɗa kuma bai yarda da cewa ɗan nashi ba ne. To ita wannan ba matsala ce ta fatawa ba, matsala ce ta kotu. Matsala ce ta kotu. Sanda yake da rai, matar za ta iya zuwa kotu ta ce ga mijina na haifi ɗa ya ce bai da ɗan shi ba ne. Sai a ji a zo da mijin, wannan matar ka ce ƙwarai, ka ce wannan ba ɗanka ba ne? Ya ce eh, ba ɗana ba ne. Me kake nufi? Allah ya ƙara wa alƙali nasara, zina ta samu wannan ɗan, ba ɗana ba ne. To kana da shaidu guda huɗu adilai? Allah ya ƙara wa alƙali nasara, bana da shaidu. To a wannan lokaci sai a yi abin da ake cewa li'ani. Me ake cewa li'ani? Shi mijin zai fara rantsewa, ya rantse sau huɗu cewa abin da ya faɗa cewa yaron nan ba ɗan shi ba ne gaskiya ya faɗa. Bayan ya rantse sau huɗu, sai kuma sake cewa ya Allah, idan ƙarya ne mata cewa ba zina ta samu wannan yaron ba, to ya Allah ka la'ane ni, sai ya roƙa wa kansa la'ana. So daga nan ya gama nashi sai a ce ke zo ki rantse. In ta ce a ni billahi lazi ba zan rantse ba, to magana ta tabbata, sai a mata hukunci. Sai a mata me? Hukunci. Tunda tana da aure sai a jefe ta in ana shari'ar musulunci. Idan kuma ta ce ita ma za ta rantse, sai a ce to bismillah. Ita ma sai ta yi rantsuwa guda huɗu. Bayan ta yi rantsuwa guda huɗu sai ta cika da na biyar. Ta ce idan dai har abin da mijin nan nawa ya faɗa gaskiya ne, to fushin Allah ya tabbata a kaina. Ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta. To da sun yi wannan rantsuwa babu buƙatar alƙali sai na kashe auren. Nan take auren ya mutu. Kuma ba za su ƙara aure tsakaninsu ba. Ko da su kaɗai suka saura a duniya sai dai su ta kallon juna, babu aure tsakaninsu. An gane wannan? To shi kuma yaro menene makoman shi? Yaro ya zama ɗan uwarsa, ɗan uwar shi, ba ɗan uban ba. Da uban zai mutu ba zai shiga da uban ba, ba zai shi gadon uban ba saboda uban ya kore shi. Sai dai yaron ba dama kuma a ce masa shege. In ka ce masa shege ko kai masa kallon hadarin kaza, idan ya kai ka kotu kai kuma ka sha bulala 80. Shi ba shege ba ne, amma dai bai da uba. Shi dan wane ne? Dan uwansa ne. Ina fata an gane wannan. To idan kuma ba ji an yi li'ani ba har ya mutu, Amma shi yana nan cewa ba ɗansa ba ne, ko ba a je kotu an yi li'ani ba, gashi kuma ya mutu. To ya za a yi? Abinda za a yi shine sai a ɗauke tsin a kai kotu. Alƙali bisa shaidu da zai saurara, shi zai ba shi dama ya ga menene hukuncin da ya kamata yi. Daga nan kes ya koma kes na me? Ya koma kes na kotu, ba kes na fatawa ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, ina muka kwana da ramma?
هذا ذكر، هذا ذكر، وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Mun ji wannan.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Allah madaukin sarki ya ce muttaki'ina fiha, ‘yan aljanna suna kishingida a cikin aljanna. Kishingida ita take nuna mutum is comfortable. Sabanin kana zaune kan kujera ko kana kwance. Idan ka ga mutum a kishingide, to bai da matsalar cefane a daidai wannan lokaci. Duk wani matsala baya da wani carry over. Shi yake jawo mai kishingida. Shi yasa kwanciya shi irin ta sarakuna ko masu arziki a fadarsa, mai arziki a fadar shi, ‘yan shan miya sun kewaye. To a lokacin da ake irin wannan kishingidar, to ita ce kishingida irin ta ‘yan aljanna. Allah ya ce muttaki'ina fiha, wato wasu karagu ne masu kama da karagu na sarauta Allah ya shirya wa 'yan aljanna a cikin aljanna, wanda a kansu suke kishingida. Yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Daga nan inda suke kishingide, daga nan suke ba da oda a kawo musu 'ya'yan itatuwa kala daban-daban masu yawa, wa sharab, da juice juice na sha kala daban-daban. Daga kishingidan nan suke ba da oda ana kawowa. Shine yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Dama Alqur'ani mai girma ya faɗa mana cewa akwai 'ya'yan itatuwa da yawa a cikin aljanna, da wanda ɗan adam ya gani da wanda ɗan adam bai taɓa gani ba. Duka Allah maɗaukin sarki ya tanada wa 'yan aljanna a cikin aljanna. Kuma za a kawo musu 'ya'yan itatuwa masu kama da irin wanda suka saba gani a duniya. A suratul Baqara, Allah rama, Allah ya ce mai:
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. تجري من تحتها الأنهار.
Iyayi daidai.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya ce kullama ruziqu minha min samaratin, duk lokacin da aka kawo musu wani abinci na 'ya'yan itatuwa a cikin aljanna, qalu, sai su ce haza allazi ruziquna min qabl, ai wannan shine wanda aka taba ba mu a duniya. In ta ga lemo sai ta ce ai wannan irin lemon da muka sha a duniya ne, wannan shine tangerine, wannan shine mangoro, wannan apple, wannan grape, wannan guava, wannan kaza, wannan kaza. Saboda za su ga abun a zahiri yayi kama, sai sun ɗanɗana sai su ji ashe ba irin na duniya ba ne. Shi ne mai wa utubihi mutashabihan. Za a kawo musu ‘ya'yan itatuwan aljanna suna kama da me? Da irin wanda suka taɓa gani a nan duniya, suna kama da juna.
Amma ba irin na duniya ba ne. A suratul Waqi'a sai Allah ya ce wa fakihatin kasira.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Sai Allah ya ce wa fakihatin, akwai 'ya'yan itatuwa, fruits a cikin aljanna. Allah ya ce kasira, da yawa, ba za a yi ƙirga maka su ko a lissafa maka su ba. Sai yasa aka ce wa fakihatin kasira. Wasu an yi masu kama da su a duniya, wasu a duniyar ma ba taɓa yi masu kama da su ba. Sai an je a lahira a aljanna, a nan za ki gani ki tambaya a miki bayani. Shine wa fakihatin kasira. Sai Allah ya ce la maqdu'atin wala mamnu'a. Wato a nan duniya akwai lokacin da zaki ce a je a siyo miki gwanda, sai a ce baki da hankali, ai yanzu ba lokacin da gwanda take yi ba ne, ai gwanda tana farawa ne daga watan kaza. Ko kice kina neman mangoro, a ce ai yanzu ba lokacin da mangoro yake yi ba kenan, ai sai lokaci kaza ake samun mangoro. ‘Ya'yan itace iri kaza, akwai ‘ya'yan itace da suke da season wanda akwai lokacin da ba za ka same su ba sai bayan wani lokaci. To suna aljanna ba haka suke ba, la maqdu'ati, su ba sa da season, ba lokacin da suke yankewa. Sannan wala mamnu'a, na nan duniya ba za a baka ba sai ka biya. Ha? Ke ga wani yana tura wulbaro da ayaba da apple da waye waye, dakata, cika mun wannan leda bag din, sa apple dozin ɗaya, sa wannan dozin ɗaya da rabi. Kika jinjina wata ayaba mai nauyi, wannan ma jefa. Ba an cika miki aka mika miki, ya ce to ina kuɗi, kika ce la maqdu'atu wala mamnu'a, wallahi sai fincike kayansa. Amma aljanna free ne, shine wala mamnu'a, ba a hanawa a ce sai ka biya kamin a baka. Wayannan su ne ‘ya'yan itatuwa irin na aljanna. Wannan dalilin da yasa sai Allah madaukakin sarki ce daga kishingidan inda suke, daga nan suke ba da oda a kawo musu irin wayannan ‘ya'yan itatuwan, a kawo musu irin wannan abun shan da irin wannan kalan abun shan. Qur'ani mai girma ya nuna mana akwai abubuwa na sha iri daban-daban a cikin aljanna. A suratu abun nan Muhammad ya ce masalu
مثل الجنة التي وعد المتقون.
yawa alarama.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد فقطع أمعاءهم.
Allah ya ce masalul jannati lati wa'idal muttaqun, misalin wannan aljanna da aka yi masu takawa alƙawarinta ga yadda take, inji Allah. Fiha anharun, a cikinta akwai ƙoramu, min ma'in, na ruwa. Allah ya ce gairi asin, wanda baya jirkita, baya yin zartsi. Shi ruwa ne da baka da buƙatar sai ka sa flavor, ko yaushe garari a garwe yake. Wannan ruwan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'uhu abyadu min al-laban wa da'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk, man shariba minhu marratan la yasma'u ba'daha abada. Ruwan yafi nono haske, yafi zuma test, ƙanshi yake da shi kamar turaren almiski. Duk wanda ya sha sau ɗaya ba zai ƙara jin kishin ruwa ba har abada. Wannan shine ruwan da suke sha a aljanna, sai dai ki sha dan marmari amma ba dan kishin ruwa ba. Allah ya ce wa anharun min labanin lam yataghayyar da'amuhu, akwai korama ta nono, madara, amma nonon ɗanɗanonsa baya canjawa. Mu a nan duniya idan aka sayo nono, balle a rashin sa ba a sa a firij ba, kai ko a firij aka saka in yi kwanaki da yawa sai ɗanɗanonsa ya canja. Na aljanna ɗanɗanonsa baya canjawa, in ji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina, a ciki akwai ƙorama ta giya, ba irin giyar duniya ba. Giyar duniya ba ta da daɗi. Da kuka gana shan giya duniya, kar ku ɗauka saboda daɗi ake sha, ɗaci ne da ita.
Wani zai ce malam ka taɓa sha ne? Ban taɓa sha ba, amma dai na samu labari. Ɗaci ne da ita. Ga hamami, ga karta, ga makaki. In ka sha ta fara riƙe maka wuya, musamman wanda bai saba sha ba. Amma saboda bala'i haka za su rinka tiltilata. Yanzu ci gaba ya kai ga masu kuɗi, wai giyar masu tsohuwar giya ake sha. 20 years maturity, 30 years maturity. Giyar an yi ta tun shekara 20 aka aje ta. Ta fi tsada. Ta shekara 30 ta fi ta shekara 20 tsada. Ana samun giya 50 years maturity da yin ta shekara 50 aka aje. Amma a kawo mutum saboda ƙarfi da yaji shi ne ɗan wuta ne ya sha haka. Ai ba sai an ce ma ka sha bala'i ba.
Wata ma an ce in an buɗe sai ta kama da wuta.
Ƙwarai da gaske. Akwai shi in ka ɓalla kwalbar sai bakin kwalbar ya kama da wuta. Sai ka jira wutar ta lafa tukunna sannan ka ɗura a kofi sannan ka tiltila. Ita ce za ka ji giya kwalba ɗaya ka ji an ce maka dala 2,000. Kwalba ɗaya ka ji an ce maka dala 3,000. Kwalbar giya ɗaya naira miliyan 2 da wani abu. Wani zai zauna kullum ya tiltila guda ɗaya. Shi kawai bugaggen na giya ne. Yanzu an ci gaba giyar ma hada ta sweet, ta alawar lemu. Kawai za ga ana taro wani babba ya zura hannu aljihu ya ɗauko wani tonton tonton haka ya ɓare ya jefa baki, kai ka ɗauka tonton yake sha. Wata gulda ce mai ƙarfin bala'i. Yana tsotso yana tsotso can sai kaga ya fara bilinki bilinki da idanu, to ta fara ratsa shi kenan. Shi yasa za ka ga wani haukan da ake a wajen taro, kai ka san mai hankali ba zai yi shi ba. Ka ji an ce dattawa 'yan shekara 70, 'yan shekara 60 da wani abu, an tuɓe babban riga ana ba hamata iska, ko a senate ko a majalisa. Wannan tontom tontom da aka tsotsa ɗin nan, to akwai wanda gulda ne. Allah ka tsare mu. To ita ta aljanna daɗi take da shi, lazzatin lisharibi. In kika sha giyar duniya Allah ya haramta miki shan ta aljanna. Ya Allah mun haƙura da ta duniya, ya Allah ka ba mu ta aljanna. Sai ce wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramai na giya, abin da na zuma, zumar kuma tatacciya, ba irin ta duniya da take da tarkace-tarkace haka a ciki ba. Sannan zumar duniya abu ne ma ya sai haifa mata da matsala yadda ake samu ta. Wani ƙwaro ne zai yi breakfast, ya lunch, ya dina, sai samu nuri ya kashi, kai kuma ka zo ka kwashe kashin ka wanke kwano ka zuba, ka sa cokali kana farar saƙa ce. Ba wani farar saƙa, kashin ƙwaro ne. Wannan kadai ya kawo abin da zuba ta duniya cikas. Shi yasa ta aljanna ita ba kashin ƙwaro ba ne, ita kogi ne na zuma da za a ɗiba a sha. Allah ka gafarta mana. Allah ya faɗa mana abubuwan sha da yawa aljanna, wasu mun san su saboda akwai masu kama da su a duniya, wasu kuma a duniya ba masu kama da su. Allah ce innal abrara yashrabuna min ka'sin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Yawa.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
A wani wurin ya ce wa yusqawna fiha ka'san.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها
Shine dai.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ya sake cewa ainin fiha.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wani wurin ya ce kitamuhu misk.
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Wani wurin ya ce wa yusqawna min rahiqin.
يسقون من رحيق مختوم.
Babu wawun kenan, yusqawna min rahiqin maktum. Wannan abubuwan sha ne da Qur'ani mai girma ya ta ba da labarin su.
Rahiqin maktum wata giya ce aljanna ake samunta. Innal abrara yashrabuna min ka'sin. Allah ya ce al abrar, mutanen ƙwarai nagartattu, yashrabuna a aljanna za su sha min ka'sin daga wani kofi. A larabcin aka ce ka'as, kofi da aka zuba abin sha a ciki. Idan empty ne ba komai a ciki ba a ce mashi ka'as. Min ka'asin, wani kofi da aka zuba abin sha a ciki, wani juice na musamman daga aljanna. Sai Allah ce kana mizajuha kafura. Shi wannan juice din an mashi mis da wani juice da ya fi shi tsada wanda ake ce mashi kafur. Ba sai ko an gane wannan. Suwa za a ba wannan? Su ne al'abrar, saboda matsayinsu a wajen Allah. To amma akwai waɗanda suka fi abrar kusanci da Ubangiji, su ne al-muqarrabun, su ne waɗanda Allah ya kira su da ibadullah a cikin wannan surar. Da aka ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, sai aka ce aynan yashrabu biha ibadallahi, ibadullahi yufajjiruna tafjira. Su al-abrar abun shan su za a masa mis ne da kafur, ba za a ba su kafur su sha zalla ba dan matsayin su bai kai ba. Amma su ibadullah sai Allah ya ce zallarsa za a ba su su sha saboda matsayin su a wajen Allah, su ba mis za a yi musu ba. Ai yashrabu biha ibadullah, ay yurwa biha ibadullah, shi zalla za a ba su sha su koshi, in ji Allah madaukakin sarki. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce yumzaju bihal muqarrabun wa yashrabu bihal abun yumzaju biha abun al abrar wa yashrabu bihal muqarrabun sirfa. Yace yumzaju li ashabil yamin wa yashrabu bihal muqarrabun sirfa. Ashabul yamin wadanda su ne al abrar za a musu misli a ba su, amma al muqarrabun za a ba su zallarsa ne ba mai za a ba yayin da za a ba su. Allah ka sa muna cikin al muqarrabun wanda za a ba mu musha ba tare da an yi mis ba. To shi ne da una fiya bi fakihatin kasiratin wa sharab. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Allah ya ce wa indahu, sannan a gare su har yanzu yin aljanna qasiratul darfi, akwai mata masu takaita kallon su, ba sa kallon kowa sai wa? Sai mijinsu, sai mai gidansu. Hankalinta akan mijinta yake. Mace ba ta zama cikin qasiratul darfi sai ta ji aranta ta gamsu mijinta ya mata. Ba wani namiji da ke burge ta a duniya sai wa? Sai mijinta. To wannan ita ake ce me? Qasiratul darfi. Saboda ka ba ta da buƙatar sai ta ga mijin wata. Kun san akwai abin da ba ku gane ba. Yadda maza ke da kalle-kallen mata, mata ma haka suke da kalle-kallen maza. Sai dai kawai akwai bambanci ne. Yadda mata ke kallon maza yana da bambanci ne yadda maza ke kallon su. Shi namiji yana da ɗan wauta-wauta hakan nan. Idan ya ga wata yarinya ko wata mata za ta wuce kyakkyawa sai ya kura mata ido sai ka ce mai. Ya full light. Kowa yana kallo. Da ka gani ka san me yake faruwa. Shi yasa wautar su tafi bayyana. Amma su mata da ɗan munafurci munafurci ake yin abu. Yayin da za ka yi kiriya da mace daga can nesa za ka ga kamar ta yi dim, amma ta ƙare maka kallo gaba ɗaya, kai ne baka sani ba. Da ta matso kusa da kai sai ta sadda kanta ƙasa cikin hijabi, shikenan bunjun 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 sai ta wuce. Kai ka ɗauka bata kalle ka ba, kai baka sani ba da tabanka a goshi da tsaganka uku uku da bille da kake ba abin da bata gama ganewa ba, da bakinka da ya bushe duk sai ta ba da labari. Ta ce to baki ga bakin shi bai yadda ya bushe, wai kun yi kiliya da mace har ta gane bakinka a bushe yake, saboda tsabar iya kallon munafurci. Allah ka gafarta mana. To amma su maza ba haka suke ba. To Allah ya ce matan aljanna su menene? Qasiratu tarfi, masu takaita ganin su ne, masu takaita kallon su ne zuwa ga mazajen su. Akwai mata masu leƙen tsiya, kowane motsi ta ji a ƙofar gida sai ta je ta leƙa. Da ta ji wani ɗan motsi ta danna da gudu tsakanin kyaure sai ta kyallar ido ta ga me yake faruwa. Wannan bata san falsafar zaman gidan aure ba. Ita mace Zimo ta ɓoye kanta, zimo ake ƙara santa. Ba sani ko kun gane wannan. Shi yasa musulunci ya ce ai me? Ya ce a ɓoye su. Su kamar lu'ulu'u ne. Idan ka ɗauko lu'ulu'u ka samu baƙin ƙyalle ka lulluɓe shi, sai ka ɗan buɗe shi kaɗan yadda za a hango shi, to ya fi ɗaukan ido, ya fi ba da sha'awa. Haka mace take, kamar lu'ulu'u take. Allah ka gafarta mana. Sai Allah maɗaukin sarki ce kuma atrab, tsararrakin juna. Su ‘yan matan aljanna babu wacce ta girmi wata. Ba kamar duniya ba ne, ga uwar gida, ga tsakar gida, ga ƙuryar gida, ga turakar gida, ga wacece, ga wacece. A su matan aljanna dukkan su amare ne. Sai ga yadda za a yi wata kallon hadarin kaza. Ƙasira su ƙarfi, sai aka ce me? Atrab. Dukkan su tsararrakin juna ne. Babu wacce ta girmi yar uwarta da minti ɗaya, ba wacce ta girmi yar uwarta da sakan ɗaya. Duka lokaci ɗaya Allah madaukin sarki ya halice su. Shine wa indahum qasiratu tarfi atrab. Wannan yana daga cikin ni'imomi da Allah madaukin sarki wa yan aljanna. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Wata za ta ce wai wace ce mata aljannan nan kasuwa yan matan aljannan nan? Ba wasu ne yan matan aljanna ba, ku ne yan matan aljanna. Ban sani ba ko an gane karatu. Ba wasu ne yan matan aljanna ba, ku din ku ne yan matan aljanna. Na'am, akwai yan matan aljanna da Allah ya halicce su ba su zo duniya ba. Amma ku idan kuka je aljanna, Allah ya ba ku aljanna, to waɗancan ɗin kun fi su tsada, kun fi su daraja. Saboda ku sai da kuka bauta wa Allah, kuka iya bakin ƙoƙarin ku, sannan rahamar Allah maɗaukin sarki ta kawo ku. Su kuma dama ina aka halice su? A aljanna aka halice su. Ina irin kyan da ake ba da labari na 'yan matan aljanna, irin wannan kyan da Allah ya ba da labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na 'yan matan aljanna, irin wannan kyan Allah zai baki har da ƙari. Ba yadda kike zo a duniya haka za a saki aljanna ba. A sai an miki panel beating da wool balance, inda biyari ya karkace a miƙar da shi, a canja miki sabon fenti da alamin, sannan sai a jefa ki cikin aljanna. 'Yan matan aljanna karan kansu kallon ki suke yi, saboda irin ado da kwalliya da kyau da Allah ya baki a cikin aljanna. Kuma ke ce oga, ina fata fahimci wannan, saboda ke kin bi Allah, kin bauta wa Allah. So wata cewa take ni mata aljanna da mahaushin su nake ji, babu gaba da su kike har kika shiga aljanna. Yi ƙoƙari ki shiga aljanna, shine abin da ake da buƙata. Allah ka gafarta mana. Wanda tace Allah gafarta mana, to babu samarin aljanna sai mata aljanna. Eh, babu samarin aljanna sai mata aljanna. Allah mun gode maka da baka kawo samarin aljanna ba. Eh, babu wai wasu samari da aka halitta aka zubo aljanna. A'a, babu samarin aljanna. Mu dai da muka je Allah ya da mu ne. Eh, sai wani dadu mukalladun, su kuma yara kana da wa'anda ba sa girma. An gane wannan? Allah ka gafarta.
لرزقنا ما له من نفاد.
A ayar da Allah ya karanta mana ya ce haza ma tu aduna li yawmil hisab. Wannan shine abin da ake muku alƙawarin sa a ranar tashin alƙiyama. Idan kiyama ta tsaya a ranar da za a yi hisabi, to a wannan rana ce Allah zai ba bayinsa na ƙwarai da waliyansa aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Idan aka sa su cikin aljanna sai Allah ya ce da su inna haza, lalle duk abu da gani a cikin aljanna nan inji Allah, Allah ya ce la rizquna, arzikin mu ne da muka azurta ku da shi inji Allah. Sai Allah ya wata magana mai daɗi ya ce malahu min nafad, ha abada ba zai kare ba. Ita aljanna da kajin aljanna da yayan itacen aljanna, a da gasassun ragunan aljanna da zuban aljanna da giyar aljanna da komi na aljanna, shi har abadan abadan abada ba zai kare ba. Bambancin aljanna da duniya kenan. Nan duniya yana karewa ko ba karewa? Yana karewa. Ɗayan biyu, ko ya kare ya barki, ko ki kare ki bashi, dole zai kare. Ya zai kare ya barki? Da kina cikin wadata ki dawo cikin talauci. Duniyar nan mun ga darasi da yawa, mun ga waɗanda suke arziki na nuna wa duniya, daga ba kuma Allah ya karɓe aka dawo ana kokowa da rayuwa. Na ta faɗa baku akwai gwamna yarsa sanda yake gwamna ba ta wanka sai da tsohon wata.
Da suwan wata, ba ta wanka da ruwan famfo. Amma ba ta mutu ba sai da ta ga uwarta tana kulla zobo da kunun aya kamin ta mutu. Rayuwa ta canja ko ba ta canja ba? Rayuwa ta canja. To ko kuma bai kare ba, ke din ki kare. Ya zaki ki kare? Yau da gobe da jibi da gata wa shamsu wa duha, ita za ta kare da ki. Tun kina cikin kuruciya, abin sha'awa, son kowa kin wanda ya rasa, a ta nausawa har akai ba yabo ba fallasa, a ta nausawa har a rungumi kaddara, har akai lokacin da in kin kwalliya mai gida kalle ke ce amma fa wato kayan na ya miki kyau, kin koma kamar wata ɗan yarinya ne, ce ke dakata billahi lazi man sane ni wa da ni hankali, zoliyar ka nan ta ishe ni haka. Saboda ke kanki kin san ba da gaske ke ba, saboda shekaru sun yi yawa. Ah, za ki kai ni shekara 70 80 ki ce kin kashe ɗaurin ɗan kwali?
Ma zai kasa ba.
Ɗaurin ɗan kwali ba zai kasu ba. Ɗan kwali ba ana raba shi, ɗan kwali ba zai kasu ba, balle ɗaurin lasa. Saboda shekaru sun tafi. Gashin kankin nan mai kyau, sai akai lokacin da mutum ya gani tsoro zai ci. Hannunta nan mai kyau, yanzu shekaru sun buga, za ka ga wasu jijiyoyi sun bayyana. Wal jaharu fi ma yujharu fi sunnatu sunna ne. Sai ka ɗauka wani electrician ne ya mata external wiring. Yau da gobe. Shi ma mai gidanka gan shi ya canja ya zama wani kala. Baya so a ce ya tsufa. Kullum yana ta kankare gemu. Ya kankare, ya kankare bakin, ya kankare farin, ya kankare. Ƙarshe idan tsohon nan ya zo sai ka ga bakin shi nan ya goce kamar an naushi fara. Tsufan da ya riga ya zo. Ba iya kauce mishi, ba iya gushe mishi. Sai akai lokacin da baka jin daɗin test na abinci. Abinci wannan baka jin daɗin shi. Na yi mamaki, mun je Dubai, akwai wani babban mai arziki, mutumin kirki, mai addini, mai imani,